أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin kunkuru. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Shi kunkuru a mafarki, daga wani sashen malamai masu fassara suka ce kunkuru wata mata ce mai yawan ado, mai yawan son ado da kwalliya, kuma mai yawan bijirar da kanta ga mazaje. Da wasu malaman kuma suka ce a'a, shi kunkuru a mafarki wani alƙali ne, domin kuwa shi ne ainihin mafi ilimin halittun da ke cikin ruwa, kuma shi ne mafi tsantseninsu da kama kansu. Yawwa. Wasu malaman kuma suka ce a'a, shi kunkuru wani mutum ne malami. To ya dai danganta da yadda aka yi mafarki da kuma wanda ya yi shi. Saboda haka wanda ya mafarki ya ga ya samu kunkuru, ko ya mallake ta, ko ya ainihin shigar da kunkuru gidansa, to hakan yana nuni da shi mai mafarkin zai rabauta da wani mutum wanda yake mutumin malami ne, ya san ilimoma da yawa. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga kunkuru an jefar a hanya, to hakan yana nuni da a garinsu akwai wani malami wanda aka ƙyale shi, babu wanda ya damu da sha'aninsa. Sannan kuma cin naman kunkuru a mafarki samun wani alkhairai ne da ainihin aikin ɗa'a da kuma amfani insha Allah. A wannan fassara ne daga ainihin littafin Sheikh Abdulganiyu Annabalasi, wato Tadir. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan kuma ku like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. A nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله.